Maliku hujjatun alallahi, hujja ne ma ka riƙe shi a gun Allah shi Maliku. Duk wani malami na zamanin ɗan Madina, cikakken malami an kira shi, ya ce ya Ubangiji ga malam wane, Allah in ka yarda da shi masallacin manzo Allah ya buɗe ya rinka ba mu fatawa a cikinsa. Masallacin tsauransa ko motsi baka yi su kuma motsa shi ba. Wannan ya zo to har zamanin Maliku ya zo. Maliku yana gida aka ce to Maliku kowa yadda kai mutumin kirki ne, kowa yadda kai bawan Allah ne, mai tsoron Allah, mai tawazu, wallahi bai taɓa taka takalmi a ƙasar Madina ba a rayuwarsa. Kafar sana har wani irin kan tabbaso ta saboda tafiya a ƙasa. Gashi kuma balarabe. Saboda tsoron Allah ya ce ƙasar da annabi yake ciki in taka ta da takalmi ban yi ladabi ga Allah ba. Shi a fahimtar karatunsa. Ko? Kaga ai fahimta ce. To ka ji dalili. Da aka zo da shi bakin masallaci na Rauda, ya yi hazo, an gane wajen, wato ga hazo da ya yi, ga ƙura ta rufe bakin masallacin su kuma kun salam ɗan ware wasu abubuwa wanda yake tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da manzo Allah. Da aka zo da shi bakin masallacin Rauda aka ce Allah ga Maliku, Allah in ka yarda da shi muna so a buɗe masallacin manzo Allah a rinka ba da darasu. Duk wanda izo a Madina masallacin yaki buɗewa. Aka ce in ka yarda Allah za mu buɗe masallacin nan, Allah mun tura ƙyauren ya turo. Maliku matso nan ya matso, yana matsowa kawai ƙyauren da kansa sai buɗe. Kan a taɓa shi duk wannan ƙurar sai ta fara zubewa. Maliku da rarrafe ya shiga ƙofar masallacin, ya cire rigarsa nan cikinsa a kafa iki, irin ka yaye yana kaɗo ta yi buɗu buɗu. Duk wanda zai shigo sai ji an tunkuɗe ƙirjinsa. Sai da Maliku gama wannan aikin aka share waje, sannan yi sallah raka'a biyu a wajen. Sannan ce kowa ya shiga. Aka shigo aka gyaggyara aka share masallacin ya dawo inda iki. Duk wata ƙura da wani ilimin hazo an cire shi daga masallacin. To Maliku sai ya zo haraba haka. Ga kabarin ma'aiki shine anan, ga na Abubakar shine anan, ga na Umar shine anan. An gane. To Maliku zai karatu sai aka ce ana son fatawa. Sai ce to shi ba wata fatawa da zai bayar in ba hadisi manzo Allah ba, shi hadisi kawai isa ne na annabi. Ya ce to in ba hadisin annabi me za ka karanta a nan gun? Ka ce wani ya ce ga annabi a gun? Shi ai bai kamata ba. To sai yin karantar da hadisi. A sadda shi Maliku ike Malikunsa, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah ba haifi iyayensu ba ma. Iyayen iyayensu ma ba su a duniya gaba ɗaya. Shi kuma gashi ya zama ya riƙe duniya a wajen ilimi malamin ta. Sai aka ce to Maliku ya za a yi kai mana littafi mana? Sai ce shi ba zai iya wani littafi ba. Littafi guda manzon Allah. In gaya muku abin da ice kawai. In yi ce an wana an wana an wana, sai ce sahibu wannan kabarin ya ce, sai ya faɗa. Kaji yanda irin rayuwarsa. To ana nan ana nan ranar sai ma aiki ya zo ma ce Maliku wa da'ahu lin nas, ta kashi ga mutane. Ya ce ya Rasulullah, sai ya ce wa da'ahu lin nas, ta kashi ga mutane, yi musu Muwaɗɗa Malik. Annabi ne ya sa mata suna Muwaɗɗa, ma'ana a taka a je inda ake so a je gun ibada. Sai Muwaɗɗa ita ce farkon littafi a duniya bayan Ƙur'ani. Wannan Muwaɗɗa Maliku da ganta, hadisin da aka tara shi a duniya kafin su Buhari, Muwaɗɗa ce. Shi sa ka kalli Buhari sai kaga Maliku ya shigo, duk wa'annan taban sai sun shigo, tafsirai sai Maliku ya shigo. Malamai sun ce in baka sa ina ka ne. An gane ko? Saboda haka wannan ta sa Imamu na Malik sai ya zama fitacce Taccen malami duniyar zamanin fatarin a kawo masa wannan izo isamar wannan izo isame shi a biya watsu ko ina, sai a ce in kana son karatu tafi Madina. Masallacin Annabi an samu wani gwarzo ina nan an buɗe shi kaɗai ke iya bada karatu a gurin. Sai haɗa malamai da dama, da malamai almajirai suka zama malamai da sauransu. Salam fa kamal. To da haka wannan ta sa ainihin Imamuna Malik, Imamuna Shafi'iyu da ake maganarsa cewa mazhabar ta rabe tsakaninsa da shi. To rabewar da ta yi, sadda Imamuna Malik ya karatu, Imamuna Shafi'i yaro ne matashiya. Shafi'i, ka san wasu ne ba san waye Maliku ba, zai su dinga ganin kamar Shafi'i ya Maliku, haka suke cewa. To ma Shafi'i dan Maka ne, ba Ƙuraishi ne Imamuna Shafi'i. Maliku dan Madina ne. Ka gani duk sun zama 'yan gida. Imamuna Shafi'i sai ya ga Muwaɗɗa Maliku, ya ɗauka ya karanta ta kwana 40 ya haddace ta. Sai ce waye wannan littafin? Aka ce wani ne ana ce masa Imam, ana ce masa Imamu na Maliki. Sai ce to shi ko zai je duk inda yake sai ya samu inda aka ce dan Madina ne. Sai shirya yi bi fatake suka tafi Madina. Ije itar yanda aka gaya min Maluku a tsuguna yake zama saboda basir ya fasa shi. Tasar da yake zama a kanta ma jini ne yake ɗisa. Shi basir ne ma ya kashe shi Maluku. A tsuguna haka tsuguna yake aka yana ba da karatu. Tun safe ake karatu. In ka ga ya tayi sallah za a yi. Imamu na Malik. Wannan izo ya littafin sa ya tafi, wannan izo ya littafin sa shi kuma ya karanta hadisin sa. Ana dubawa. To da Shafi'i zo ya shigo masallacin Annabi, iga Maluku, iga ba shi ne mai jiki ba haka, ɗan fiyar haka yake. Kawai ana ta karatu, manya-manyan malamai, wannan ya shigo ya fita, wannan ya shigo da rawani ya fita. Can Imamu na Malik sai ga Shafi ya zo kamar nan ya zauna. In Maluku ya faɗa di sai Shafi sai ya ɗauko sai ya tara ƙasa sai ya rinka sassoka tsinken a jikin ƙasa. Ya gama sassoka a jiki. Gama sassoka tsinke, Maluku yana kallon sa, za a tashi ce wancan yaron Shafi'i kenan. Ya ce in an tashi ka tsaya. Da aka tashi tsaya sai ce in ana karanta hadisin Annabi ba a motsi. Na kana wasa da ƙasa. Sai ce haka ne. Sai da ya bari an yi komai sai ce shi ai ba wasa nake da ƙasa ba, adadin hadisan da kake faɗa ne in ka ce an wani an wani sai in sa alama. Sai ce fa tsinke kake so ka ce ai ilimi nake. Za ka maimaita? Ce ya yi gasin kayan zan maimaita. Sai ce wannan sa ka ce an wane an wane an wane mai wannan kabarin ya ce sai faɗa hadisi. Maluku ga yaron sai ya shiga ta nan, ya koma kan wannan tsinke, ya fita ta nan, ya koma nan, sai da ya ka hadisan nan guda 41. Sai ce za ka zama malami. Ya ce kai za ka zama malami. Eh, ai ya ce to ai yaro ne. Ka gani yaro ne shi. To kaji yanda ya gaya masa. To shi ne ya zauna a gabansa yi wannan yan karance-karancen nasa a gaban Maluku. Yi ta wannan karatun ya gama. Ya tafi zai sallama da Maluku. To Allah ma albarka, Allah ma albarka, Allah ma shikenan. To da ya koma gida wannan karatun da ya gun Maluku sai zama shi kuma ya tara mutane a harami ɗakin Allah, Ka'aba. Shi sa suka riƙe duniya kaji ana cewa malaman mazhaba Imamu na Malik da Imamu na Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. To shi Abu Hanifa an gane shine malamin Maluku. Ka fahimci wannan kuma karatun. Yawwa eh yi karatu a gwamnati shi kuma. Kuma salam. Makama na gajiya ya gida. Alhamdulillah. Je shi ma can ya kafa nasa harami, yana harami ɗakin Allah, wannan yana Ɗakin manzo Allah. To, ka san dole su riƙe duniya. To shi ne fa Imamu na Shafi'i ya riƙa ba da wani irin karatu. Duk mutanen Makka an ce Maliku sai kai ku tafi gun Shafi'i. Maliku ai bai da karatun da Shafi'i ke da shi. Ai kana son karatu je gun Shafi'i. Ana nan ana da nan sai Maliku kwatsam sai gashi a Maka ya je aiki. Sai ka ga aka zo aka ce da Shafi'i wani dattijo ya zo aikin Maka, mun ga alamar malami ne. Ina zuwa sai ga Maliku ne. Wancan ai shine karatu ne wancan. Yace ni kuna cewa to za ku ji, za ku ga karatu. Ije ya sa aka share cikin gidansa aka maka tabarmi. Yace da almajiransa to malami na yazo. Duk wani abu da kuka san za ku yi min in fita kunya ku yi masa. Ban taɓa ganin malami a duniya irin wancan da izo ba. Suka ce shi yace an na san kowaye. Aka zo fa aka taru Maliku sai ya ce
Jinjina a gare ka.
Sai ce ai abin da isa na gaya muku wannan, ya ce za ku gaya waye Maliku, za ku ga kowaye shi. Jama'a ta taru aka zo da ƙyar da haka da haka ila laɓe Imamu na Malik izo gidansa, izo izaunar da shi a gida, wannan izo igai da shi, wannan izo igai da shi, wannan izo igai da kai, har dai dare yayi. Sannan aka ce to da Allah ya ƙyale shi ya ɗanyi abin nan. Aka ce to za a yi sallah, ba ya kamata ya sallah? Aka ce a Shafi'i ka Shafi'i, aka ce ce ga malami na ce Maliku ai sai kai sallah. Ce a kai ba komai. Ce ai ba zan iya ba, ko dai a bar sallah ko kai mana, kowa ya tafi gida ya tasa, kuma a harami ne. Sai aka yi Maliku ya tsaya a nan ya sallah a harami ba, ya sallah. Aka dawo ake ce a'a kaga Shafi'i ya yi shi duk karatun nan nasa. Ce shai wannan tsohon ya ce ku yi shiru da bakin ku, wannan hujjatun Allah ai su ya sa masa. Ya ce Maliku hujja ne, ka riƙe shi ma a gun Allah, an ka jiyo da Allah da Maliku hujja ne a gun Allah. Bai san komai ba sai manzo Allah da jin nauyin annabi. Kaga an ce mutum ya samu shekara wajen 80 bai taɓa sa takalmi a birnin ƙasar sa ba Madina, saboda annabi na kwance a garin. Ka san ko ai kowa da fahimtar jin nauyinsa da annabi ko ka ji fa yanda shi ne. Sai da dare yayi Imamu na Malik an bar shi an ce a kwanta, kowa ya tafi je huta, sai da safe kuma ga kaɓakin abinci nan an yi yanke yanken kayayyaki. Imamu na Malik da dare yayi sai shuru, ijin gina kansa da sawu yana shiru. Matar Shafi'i, Imamu na Shafi'i ce to zan wa Allah godiya da sallah raka'a 1000. Allah ne ni ya zan ma sallah raka'a 1000 tun daga malami na zo. Zan ɓadda kul huwallahu 1000, duk raka'a ɗaya kul huwallahu ɗaya, sai da ya raka'a 1000. Matar nan ta Shafi'i sai ta loko ta ga Maliku yana ta bacci, ta ga mijinta yana ta sallah, kuma ya ce matafi ne. Sai da gari ya waye sai wata ce wannan mutumin ka waye gari kana sallah, waye gari na bacci, kuma kana cewa ba kamar sai ce ki shiru, wannan baccin da ya fakare yayi ba bacci bane, karatu yake. Da aka yi asuba aka zauna sai ce da Shafi daren jiya ai na fidda mas'ala ta addini gaba ɗaya. Gaba ɗaya wannan daren a ciki ya fitar. Duk wani malamin fikihu da za a faɗi sai ka ya ce alama zahabi Imamu na Malik, ko yaro ko babba, ko bai zamani da shi ba, amma tunanin Maliku ne na dare ɗaya fa yake ɗima duniya, tunaninsa a dare ɗaya. Wallahi da ita shi ba abin da bai sa ba, ko hadisi ɗaya ne da za a buƙata addini sai da ya sa, duk wani abu na addini sai da Maliku isa shi. Aka wayi gari fa malamai suka taru, shi daren jiya na fidda masalar fikihu gaba ɗaya ta addini, gaba ɗayan ta na fidda ita. Aka rinka rawaita fa, aka rinka rawaita, kuma ya ce ku yi fatawa, akwai fatawar Maliku, duk fatawar da kake da zo ka zube ta nan a gaya ma. Ya rinka ba da fatawa, kuka Laraba wannan suka rinka. Wasu daga nan ma suka ce da Imamu na Shafi kai mana izinin mu tafi gunsa. Bai bar maka ba sai da mutum 21,000. 21,000 wanda suka bi bayansa. Aka tafi aka raka shi. A lokacin ba abin hawa sai raƙumai sai dokuna, a dokunan aka tafi tukuwan ƙura tana tashi yana tsaki haka aka shi Madina. Can kuma aka ji zai zo shi ma aka taro shi. Tun daga nan fa malaman duniya sai suka wasu. Shi yasa duk littafin da ka ɗauko sai ka ga fatawarsa.
Hatta Riyadu Salihin nan sai kana sai ka ji an ce Maliku ya ce. To Buhari Maliku ya ce, Muslim, duk waɗannan tafsiri Maliku ya ce. To gudunmawa suka baya addinin musulunci. To yasa idan aka tashi wata fatawar sai a ji ta da sauƙi. Misali, bambancin da suke samu da Imamu na Shafi'i ɗaya ne. Shi Shafi'i ya ɗau wasu abubuwan na hadisi ya sauƙaƙa su. Shi ko Maliku ya la'akari da sauƙaƙa wannan abun mutane za su yi ga shirme kuma. Misali, an ɗora doki a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, aka zo aka ce ya Rasulullahi, wallahi sabai a yaƙin Haibar da aka dawo sun ɗora jaki na gida, sun ce nama suke so su ci, wasu sun ɗora doki. Ya ce Abu Ɗalata, ka je kai shela ka ce ni da Allah mun hana ce. An gane ko? Saboda haka me ya faru? Sai Abu Ɗala ya ce wallahi ya Rasulullahi, na je ko za ka lalle ka ya Rasulullahi, kai za su fi jin magana ka. Ce naman ya riga da kai Abu Ɗalha ba da kai aka dora ba, za ka je ka gaya masa. Sai ga Annabi ya ce wanne yadda da Allah da ma'aiki kada ya ci naman jaki na gida. Me wannan? Aka ce jaki ture, wannan ba jaki ture, wannan ba doki. Sai ya ƙyale, sai aka ci doki. So ɗaya aka taɓa ci a zamanin Annabi. Ka kula, yana ji wasu a Katsina ne ko a Sokoto? A Bauchi ma an yi ko? Suka yanka doki suka ce ai halal ne. Ka gane? To da aka tambayi Imamu na Shafi'i sai ce ai Annabi ya yi wannan, ya ce wannan me an ce jaki ne ya ture, to ba za a ci jaki ba. Wannan me doki ne ya bari an ci. To amma fa so ɗaya aka taɓa ci, daga wannan ba a kuma ci ba a zamanin Annabi. Kuma haka a zamanin sabai ba kuma yanka doki an ci shi ba. To Maliku aka ce to ka ce bai kamata a ci doki ba, me hujjarka? Sai ya ce to ai Allah sa ya ce wal kaila wal bigala wal hamira la tarkabuha wa zina. Allah sai ya ce wal khayla da doki, wal bigala da alfadala, wal hamira da jaki na gida, la tarkabuha ku hau kai, wa zina ku yi ado da su. Haka Qur'ani ya ce mana. To tunda Qur'ani ya ce ga yanda za a yi kuma Annabi ya faɗa, to kamata ya in mutum yana dama ya hau doki ya ci ado ya rinka haka. Ko ba haka ba? Shi ne kaga doki yanzu ya samu sassaucin yanka, ai da ya ɗanɗana kuɗa shi ba. Wallahi da yanka shi za a rinka yi. To amma tun da Qur'ani ga abin da ta zo, to shikenan sai aka ce to fatawan Maluku ai amfani da ita, ta fi ta Shafi ƙarfi. Ka ji dalili. Shi sa in aka same ka ka ci doki, ɗaure ka ma za a yi. Layi aka kama ka, malamai za su ce to ai wancan malamin ka ne ko ba malamin ka ba ne? Kuma ija aya Qur'ani, Qur'ani ne ƙarya koya akai. Shi wancan Annabi ya bari an ci akan lalura ne, wannan shi ake kira lalura. Ko sun riga sun dora ba abinci, ya tura jakin ya bar dokin suka ci, ba a kuma yi a zamaninsa ba, haka sabai ba a kuma yi ba. Da abu mai kyau ne sai a ci gaba da yi. Annabi Muhammad izo huɗu ba sai yake cewa Allah halatta muku raƙumi da sa da rago da tinkiya da akuya da ɗan akuya da masu ƙafa biyu kamar kaza, agwagwa, ka gane ai, da sauransu. Ice duk wannan bai ishe ku ba, amma bai ce sai kun ci doki ba. A sai ce duk wannan bai ishe ku ba. To ai su kuma sun gane me Annabi yake nufi. Duk waɗannan bai saka ci ba sai ka je ka ci wancan. To ka ji dalili. To kaga irin wannan fatawar ita ce ake samu. Yanzu zaka samu wanda yake dan abun nan.
Na'am, na'am.
Dan abun nan ko ba haka ba, zai ce ma ai cin doki halal ne, kai sai haka zai ce ma, ba tare da yana da wata hujja ba. Ai an fahimce ni. To ka ji dalili. Masu hujja kuma su kuma wanda ba san abun ba za su ce ai haramun ne ci. To sai matsala ta faru tsakaninku da su. Amma ka ga wannan ga abin da Annabi ya ga kuma abin da Allah ya faɗa. Kuma maganar Maliku da aka gaya shi kansa Shafi'i daga baya ai da inji maganar sai ce eh gaskiya Shafi'i Maliku ya gaskiya. Amma dai bai shafi waccan fatawar tasa a littafinsa ba. Ana nan ana ci. Yau ai misali ne ai. Sakin mace uku a zamani ɗaya, Shafi'i ya ce a mai da aura.
An gane? Kamar mace an sake kuna zaune da mace kace na sake ki saki uku. An tambayi imam ce to ai saki uku a zamanin ɗaya saki ɗaya ne. Aka tambaye ce haka manzon Allah Abu Rukana ya saki uwar Rukana ɗin. Amma da itashi shi zo gun manzon Allah ya ce Rasul na saki babar Rukana amma Allah ya kuma zuciya ta fata ki bacci. Ta koma gunta gaba ɗaya ya Rasulullah ya za a yi. Sai ce to kai aniyar ka saki nawa kai ce ni ne zata saki ɗaya ne amma uku na furta. Sai ce to ka zo ka saki ɗaya ne. Sai mai madda ita. Zamanin Abubakar an yi saki uku a zamanin sai ce to annabi ya mai ba za mu ce kun ba ku zo ku koma. Kaga shi ma yadda zamanin Sayyidina Umar da aka zo sai ya ce annabi ya ce yanzu ina nan kuke wasa da sunnar Allah sunnar Manzon Allah. Allah ya ce babu kyau ai saki uku, sakin bid'a ne ka ce na sake ki saki uku bid'a ne. Allah ya hana ɗaya ma ba kyau sai da ƙyar in ya zama sai an yi sai an yi. Sai Umar ya tara sabbai sai na Usman ya ce kun ga tun a gaban annabi yana ɓata rai yana cewa dan me za a yi saki uku kai to da za ku yarda da ni ni Umar sai ku mu baya duk wanda ya saki matarsa saki uku har abada ta saku sai ta je ta yi idda ta auri wani can in wani abu ya ɓata su ta fito shi mijinta na farko ya zama daga cikin masu nema in ta aura to in ta ce wanne ta auri wani. Suka ce to Umar ya ce ku je ku yi nazari ana wulaƙanta sunnar annabi ya hana kuma ana yi. Sahabbai suka yi nazari wani ma ya ce yan farke annabi ya ce eh wannan hukunci na Umar ba ya yi. To shi wancan annabi yana da afuwar da ko saki 100 ne zai mai da shi. Sai aka zo aka ce da Umar to an yi baya a masallacin manzon Allah ya haka da hannunsa aka daddora hannu. To Imamu na Shafi Maliku sai ce tunda annabi ya ce ya hore ku ko riƙe hulafa'ur rashidina shi ya faɗa da kansa annabi shi faɗa wannan magana. Umar yana da cikin hulafa'ur rashidina tunda ya ce wannan saki ya saku to mu ɗauka sakin ya saku. Eh Imamu na Malik. So da haka in ka ɗauki littafin risala ko Izziya ko askari da nake faɗa ko a ƙarabu ko makama ko tufa ko fatawar jawab ko lawali ko sani ka saki mata ka saki uku je gun wannan malaman da wannan littafin za su ji ai auren ka haramun ne. Sai ta je ce wani auren ta fito inda kaddara za ka koma ka koma da ita in babu kawai ka tafi ka auri wata. Me ya dalili a ce Umar? Waye Umar a ce sabon annabi? Me yasa aka faɗa? Annabi ne faɗa yi magana a kansu ya ce ku riƙe min khulafa'ur rashidina. To tun da ya ce a riƙe su in sun magana annabi ya san akwai maganganun da za su yi wanda suna kan daidai akan yanda annabi zai ɗora. Wani zai ce to ai ya za a ce Umar ya faɗi magana ya ce a ku tsaya. Umar ya kafa abubuwa na addini da yawa bayan manzo Allah. Duk ma a cikin sabon ne jihadi na kafa abu kai tsaye aka ba abun kamar Umar bin Khattab. Wannan ba abin da za a yi. Kuma sabbai sun kafa abubuwan da in kana tunanin wancan ba za su iya yin sa ba, to sun kafa abun da dole sai ka yi shi. An gane ai. Yawwa, to ka ji dalili. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya taimaka. Masha Allah. Kai nan a yamma a magarib ko yanzu ka ga misali abin na biyu su malaman suna ba da fatuwar shafi wannan fatuwar ba ta inganta. Za a ce in kana bin liman sallah ma an yi kawai sura ka yi sallah kaga har gida ka za a yi maimakon ka ɗauki wannan shashin ka ɗauki shashin malu ka fahimce na yi. In ka zo juma'a baka samu ba kawai ka tafi gida ka yi azhar ka samu juma'a. Niyyatu mu'minin khairu min amalihi. Sai suka ba ma hujja da wannan. Kaga za a hana ka ibada. To duk abin da zai hana ka ibada kau da shi ibada ka. Sai ka je gaban Allah sai ka tarar ashe abin wancan ya fi ni hazaka, ya tara abin da ni ban tara ba. Dan me za ka yi? To duk irin wannan su ne ai fatawoyin dama.
Ka gane ai, yawwa. Za ka ji wasu malaman suna tsallakowa suna ɗaukowa da sun faɗa sai a yi ta rigima akan magana. A gani, to ka ɗauki abin da ba zai zama ma rigima ko yadda za ka faɗa kowa ma yaji yana son wannan. Da sallah ya jingina duk ana yi, duk suna ba da fatawa kuma ana yi. To kwara ita ma da sauƙi akan saurayen. A gani, amma an yadda Shafi'i ya bayan Maliku, Maliku ya bayan Shafi'i da ai. A gani ba matsala wannan.
Allah ƙara lafiya.
Akwai wani malami da na ji yana faɗa. An tambayi ɗan Abbas.
Na'am, Abdullahi dan Abbas.
Kan ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya ga Allah.
Na'am, na'am.
To sai aka tambaye shi, ya ce ya gan shi, ya gan shi, sai ce to aka wace siffa ya gan shi, sai ce ya ga Allah a siffar saurayi. Shi ne nake tambaya.
Gaskiya ba haka ba.
Na'am.
Ba kaifiya.
Na'am shi.
Ba na so in magana.
Na'am.
Amma akwai wannan da ake rigimar da shi.
Na'am.
Wannan ba ni sunansa gashi nan. Ake rigima da shi malamin can. Ya mutu a ba shi ba. A ba shi ba. Kakansa.
Wannan Albani.
A'a, kakansa shi ba.
Wannan Kabir wani.
Ibn Taymiya ana cewa ana faɗa sai ce ai Allah a sifar doki fito. Subhanallahi. Sai sa duk irin wannan fatoyin nasu ba shi da wani amfani. Sadda Allah ya ta fitowa kawai a doki ya fito a haka. Haka yake, ai na gan shi wannan aka ɗau Ibn Taymiya. Abun ne ba na son faɗa ne. Wasu abun ba a son faɗa sirri. A ji a bakin ka ma ka ce a littafi kaza ne. To sai a gama me yasa ka faɗi wannan abu. Saboda kana da magoya baya, in suka ji wannan za su ce shi ya faɗa shi wannan. Ko a yanke maganan ma. Iyagun sai a yanke a ce kai ka faɗi magana. To yasa duk irin wannan ne siffa ta Allah, tun da gashi yanzu muka karanta wannan malam Qurtubi ko kuma shi ma annabi ya ce gashi gashi, kuma Imamu na Malik sa ce a wannan fassarar Ar-Rahman alal arshi istawa. Ice istiwa'i ma'lumun, an san daidaito abun sani ne ko ice wa kaifiyatu majhulun, yadda Allah ya jahilci ne, duk wanda ya gaya ma a jahilci zai gaya tun da annabi bai faɗa ba. An gane ai. To kai in ka zo ka ce to wani ya ce
Jinjina a gare ka wadata ga
wanda ya ta ce Allah kamar haka sai aka kaga haka mutum da yake Allah ka ce Allah ne ka gani. To duk irin wannan ruwayoyin shi yasa ba a so ma a rinka faɗa su. Ni ma yanzu da na faɗa ku goge.
Allah ƙara lafiya.
Allah to ai abin da yasa wasu haka suke faɗa, wallahi kai faɗa a littafin. To kaga yanzu duk irin waɗannan fitowa a faɗe su ma mutane su jima ba shi da fai, saboda an san ƙarya ne, ba haka ba ne. Annabi ta faɗa wannan magana da Allah ya fito a mutum a saurayi ya ce laysa lahu fi mulki mu'anidan, ko kuma ya ce jalla an tamthili wa tashbihi wa an makani yastaqiru fi. Yanzu muke karatu. Allah ya girma ya buwaya gabarin a musulta shi da wani ko a kamanta shi da wani abu. Saurayi ba mutum ba ne, to ya za a kamanta Allah da shi? Kaga ba zai ba. Doki fa, doki dabba ne ba doki ba. Allah to ai kaga ba daɗi irin wannan. A gani su duk aka suka tafi ai duk wallahi aka suka tafi. In ka ji akadin su ma Allah sai kai mamaki. Ni sallah ko.
Ƙara lafiya Imam Malik.
Abu Hanifa shi ne malamin na ai kafin shi yau shi malamin sa shi sai Ahmadu bin Hanbal.
Ahmad bin Hanbal.
Yau shi ai a baya baya da bayan su malaman
Wasu ma mazhabobi ne.
Yi mana.
Na'am Allah.
Ƙwarai kuwa, su ma mazhabar su ma kowanne na gaya ma mazhabar su, mu nan mu fi amfani da ta Malikiya.
Wannan marasa hadisi.
Su wa'ancin su kuma a kowanne mazhabar su ma ba za ka ci kaza ba. In kana sha'ayin da ko kaza ka ce wannan kaza wani ba.
Allah ƙara lafiya.